To yanzu yau za mu fara maganan tafiya sama. Ko mu bari, kuna so mu yi ko kuna so mu ci gaba? Kuna so ku ji labari akan tafiya sama? To wanda suke so su ji labari akan tafiya manzon Allah Isra'i ya ɗaga hannu sama. Yanzu jiya mun da jiya da wancan satin duka mun ji maganan tafiya Masjidil Aqsa, masallaci mai nisa. Yanzu mun gane cewa in an haɗa masallacin Ka'aba da masallacin Qudus, masallacin Ka'aba ya fi girma. Mun gane in an haɗa Attaura da Injila da Alƙur'ani, Ƙur'ani shine kan gaba gaba ɗaya. Mun gane in an haɗa annabawa gaba ɗaya, Annabi Muhammad shine kan gaba. Mun gane cikin annabawa akwai ulul azmi guda biyar wanda Ƙur'ani ya ambata. Mun gane ko ba haka ba? To yanzu za mu yi magana akan tafiya sama. To gashi nan za a yi tafiya sama. Akwai wani hadisi da muka wuce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na hau wato girgije. Girgijen nan a sai yana tafiya da ni. Kuma girgijen nan a ilimin astronomy ma su sun faɗa, sun sani. Sannan kuma a ilimin Qur'ani, Qur'ani da ya zo mana da shi ya ce mana girgijen nan akwai na mace, akwai namiji. Kuma girgijen nan ana tura shi ne, mala'iku ne suke tura girgije. Kun gane? Saboda haka na gaya muku a karatu na, ko jirgin sama ku tambaye su, akwai cloud ɗin gargadan da jirgin sama, akwai gargadan, akwai gajimaren da in ya shiga wajen shi ma zai dinga hasbunallahu, yana tsoron, yana addu'a. Saboda akwai limit ɗin da in ya tafi, control power daga ƙasa, signal ɗin baya tafiya. Shi yasa in kun hau jirgi za a ce everybody, kowa me abun nan, me iPhone, me Samsung, me Tecno, me waya abun nan Nokia, duk ya saka wayan shi fly mode ko kuma ya kashe wayan. Saboda akwai magana da suke yi da ƙasa, suna operating nashi, zai ɗauke masa hankali, zai dinga shiga. Yanzu ba muna karatu ba, idan aka aje waya ana recording, in an bugo ya kuke ji yake yi? Ko sai ya birkita mana muryar karatun ko. To su ma masu jirgin sama, in waya na kunne, in suna magana da control power, in an kira yadda kuke jin nan haka shi ma zai dinga ji, ba zai dinga samun magana ram clear ba. To idan ya tafi sararin samaniya, za su ce mishi mun baka a sararin samaniyan. Qur'ani mu ya gaya mana wannan tun kafin ilimin astronomy su gaya mana. Qur'ani ya gaya mana. A in jirgi zai tafi za a ce to mun baka kai ka tafi kafa 30,000. Sai wannan jirgi ya tsaya kafa 30,000, kar ka yadda ka ƙara sama, kar ka yadda ka ƙara ƙasa. Kai kuma je ka kafa 35,000. Wannan kai kuma kar ka yi ƙasa, kar ka yi sama, sai in mun baka izini zaka sauka, shine zaka yi ƙasa. Sai wannan kuma a ce kai za mu baka kafa 20,000, wannan 25,000, wannan 27,000. Kun gane? Haka jiragen suke tafiya. Kun gane? Ƙur'ani ya faɗa, ba don ina magana ba ne ba. Idan muka zo magana a sama zan gaya muku, zan fitar muku da waɗannan maganganu. Wannan kuma ba wai na faɗa da ka ba ne, a'a, da nassi da ayoyin Ƙur'ani da su Abu Jafar Arrazi sun kawo maganganu su. Duk da ilimin waɗannan suka ce masu astronomy suka ce sun kere su saboda kwalba. Wannan ilimin kwalban nan da suka zo da shi sun wuce su Arrazi din, ilimin su sun wuce wancan old school ne, amma upgrading din shi suka yi, ƙarya suka yi, sun ƙara ilimin ne kawai. Amma su ne wanda ya fara ƙirƙiro ilimi da wanda ya ɗora akan ilimin akwai wahala? Ba wahala. Saboda haka wanda ya fara kirkiro ilimi yana ya fi wahala. Shi yasa Allah ya ce makafirai, ni kun ce mutanen Makka kun ce in mutum ya mutu ba za a tada shi ba, yanzu in mutum ya diddige ya zama ƙasa, sai Allah ya ce ku zama ƙasa, ku kulkunu hijaratan aw
قل كونوا حجارة أو حديدا.
Wato ku zama, wato kulkunu hijaratan, ku zama wato duwatsu, awil hadid, ko ku zama bakin ƙarfe. Sai me? Latuba sunna wani wuri sai ya ce wallahi sai na tada ku, lanunabbi annakum, zan ba ku labari bima amiltum, game da abin da kuka aikata. Sannan a wani
وذلك على الله يسير.
Wa zalika ala Allah yasir, abu mai sauƙi ne a wajen Ubangiji ya tada mutumin da ya mutu, ko a ruwa ko dabbobi suka cinye shi. Waɗanda suke navy ko navy mu na Najeriya, a dokokinsu ana yin burial a cikin teku ne. An yadda a cikin teku idan mutum ya mutu, kafin a zo gaba zai yi nisa, zai kai kwanaki da yawa, to an yadda su yi burial din mutum, wato su binne shi a ruwa. Amma in sun kawo shi bakin gaba babu laifi, amma in sun binne shi a ruwa a doka ba laifi ba ne. Ina fata an gane. Amma sai dai malaman mazhaba sun yi maganganu da yawa, maganan mutanen da za su binne su ba su da land. In za a binne mutum a ruwa to ya zama wajen ba a tonon ma'adanai.